6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump ya aike gargaɗi mai ƙarfi kan Iran na ta daina goyon bayan mayaƙan Huti a Yemen ko kuma ta ɗanɗana kodarta. Ƙungiyar 'yan jarida a Amurka ta yi Allah wadai da matakan da gwamnatin Trump ta ɗauka na dakatar da ayyukan kafar yaɗa labaran ƙasar ta VOA. A Najeriya, ɗaya daga cikin dattawan babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, Sule Lamido, ya soki tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da ya nemi jigajigan jam'iyyar su koma SDP.
In ba da raini ba, saboda Allah, in ba da raini ba, ya zai kalle mu a PDP ya ce zai kira PDP, zai kira siyasa jami'ar da muka PDP ita ta haife shi, ya za a jika ya zo ce ainihin kakansa bai san komai ba sai abin naka haka ke.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta damƙe wani malamin allo a Jigawa da ake zargi ya kashe almajirinsa sannan ya cire masa al'aura.
An ga gawar shi wani almajiri ne ba kai ba kuma al'aurarsa. Hakan ya sa muka shiga lungu da saƙo ga abubuwa na sirri, sai suka nuna cewa malamin shi ma sai yake buɗewa yake cewa eh, shi ne ya aikata ɗanyen aiki ga ɗalibin nasa.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Trump ya sake aike gargaɗinsa ga Iran kan goyon bayan mayaƙan Huti a Yemen. Ya ce Amurka za ta ɗaura wa Iran alhakin duk wani abu da Huti ke aikatawa, sannan ya ce ba zai sassauta musu ba. Mr. Trump ya aiki da wannan gargaɗi ne a daidai lokacin da dakaran Amurka suka kaddamar da hare-hare kan Huti, wanda shine farmakin soji mafi girma da ƙasar ta kaddamar tun bayan dawowarsa mulki. Akalla mutane 23 aka bada rahoton sun mutu. Huti ta ce duk wani hari da ta kai a yanzu na nuna goyon bayanta ne ga Falasɗinawa a Gaza.
Not just a threat to the Houthis by these air attacks.
Jonathan Marcus da ke sharhi kan harkokin tsaro kenan ke cewa wannan ba gargaɗi ba ne kawai kan Huti kai tsaye, umarni ne yake baiwa gwamnatin Iran kan ko ta daina mara baya ga mayaƙan ko kuma ta ɗanɗana kudarta. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov sun tattauna ta wayar tarho kan yanayin da ake ciki a Yemen. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaro Tammy Bruce ta ce Mr. Rubio ya jaddada cewa ba za a lamunci mayaƙan Huti na kai hare-hare kan sojojin Amurka da jiragen ruwa na 'yan kasuwa ba, wato kan sojojin Amurka da jiragen ruwa na 'yan kasuwa a tekun Bahar Maliya. Sannan ta ce sun kuma tattauna kan mataki na gaba a yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, sai dai bata ba da cikakkun bayanai ba. Amma sun kuma amince su duba hanyar dawo da tattaunawa ta fahimtar juna tsakanin Amurka da Rasha. Shugaba Trump ya ɗauki matakan dakatar da ma'aikatan kafar yada labaran Amurka ta VOA da sauran rassanta da suke aiki tare wajen yada shirye-shirye a faɗin duniya. Daraktan Muryar Amurka Mike Abramowitz ya ce an aike kusan dukkanin ma'aikatansa hutun dole na sai baba ta gani. Sannan kuɗaɗen da ake warewa wajen tafiyar da kafofin da ke ƙarƙashin su irin su gidan rediyon Turai da Asiya da kuma Liberty an dakatar da su baki ɗaya. Babu dai wani takamaiman bayani daga gwamnatin Amurka kan me hakan ke nufi, sannan babu wanda zai iya fahimtar ko an rufe kafofin kenan baki ɗaya.
It sends a terrible signal around the world. So
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida a Amurka William McCarran kenan ke nuna cewa wannan ba abin alheri bane ga duniya baki ɗaya da kuma aikin jarida, musamman a wannan zamani da ake yaƙi da labaran boge. Kafar VOA ko Muryar Amurka na yaɗa shirye-shiryenta ga masu sauraro sama da miliyan 400 a sassan duniya, kuma girman ta ɗaya da BBC ta gwamnatin Birtaniya. Kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce a shirye take ta ci gaba da tattaunawa da Hamas kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sanarwar na zuwa ne bayan Prime Minister Benjamin Netanyahu ya gana da manyan jigajigai na da jami'an tsaronsa. Ofishinsa na cewa an yanke wannan hukuncin ne bayan bayanan da Isra'ila ta samu daga masu shiga tsakani kan daftarin da Amurka ta gabatar na sakin sauran 'yan ƙasar 11 da rabin waɗanda suka mutu. Gwamnatin soja a Burkina Faso ta yi watsi da zarge-zargen da ke cewa mayaƙan da ke aiki tare da sojojin ƙasar sun kashe gwamman fararen hula daga tsirarin ƙabilu a yammacin ƙasar cikin farkon makon nan. Kakakin gwamnati Gilbert Ouedraogo ya ce wannan wani yunkuri ne na neman ingiza mutane da haifar da rikicin ƙabilanci a ƙasar. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna gawakin mata da yara da tsofaffi.
Da aka wa kisan wulakanci hannu da kafafuwa ɗaure. Mutane da yawansu, ko in ce mutanen da yawansu ya kai 58, Fulani ne da ke zaune a yankin Solenzo. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni kuma kamar yadda watakil aka ji cikin labaran duniya, Amurka ta ce ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare kan sansanonin 'yan tawayen Huti na Yemen. Farmakin Amurka mafi girma tun bayan komowar Donald Trump kan karagar mulki. Akalla mutum 22 ko in ce 23 rahotanni suka ce an kashe a Sana da arewacin lardin Sada. Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta ci gaba da kai farmaki har sai mayaƙan Huti sun daina kaiwa jiragen ruwan ƙasar hari. Ga fassarar rahoton Malin Thomas.
A saƙon da ya wallafa kafar sada zumunta ta intanet, Donald Trump ya ce shi ya bayar da umarnin ƙaddamar da hare-hare kan mayaƙan Huti a Yemen da ke samun goyon bayan Iran, tare da alkawalin cewa zai kakkaɓe su idan har ba su daina kaiwa jiragen ruwan Amurka hari ba a Bahar Maliya. Shugaban na Amurka ya kuma yi gargaɗi ga Iran cewa ita zai ɗora wa laifi kan ayyukan mayaƙan da ke samun goyon bayanta. Mayakan Huti dai na kai wa jiragen ruwan Amurka hari suna masu cewa a matsayin nuna goyon baya ga Falasɗinawa kan yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Ana dai ganin wannan wani yunkuri ne na Donald Trump na ƙoƙarin tilastawa Iran hawa teburin tattaunawa kan yarjejeniyar nukiliya. Trump a baya ya ce yana son ƙulla yarjejeniya da Tehran domin Iran ta rage ƙarfin nukiliyarta, kuma bai cire ɗaukar matakin soji ba.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, ɗaya daga cikin dattawan babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya mayar da martani akan hirar da BBC ta yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna, inda yake kiran wasu jigajigan jam'iyyar su koma jam'iyyar SDP. Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya yi kakkausan suka akan Malam Nasir El Rufa'i, inda yake nuna cewa ba shi da aƙidar siyasan ci gaba da kishin al'umma da zai riƙa kiran 'yan PDP su bi shi sabuwar jam'iyyarsa. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Zahraddeen Lawan.
Bai ce ba manya a Najeriya a siyasa? Ai rashin su ne manya a siyasa ko su ne gwamnoni, su ne masu aiki da iko ta ko'ina. Amma yanzu ka ce yana zo mutane ko?
Ana cewa yana ma muku tayi ku manyan PDP ku shigo SDP.
Eh, to shi ne ke cewa shi ne ai yanzu in ba da raini ba, saboda Allah, in ba da raini ba, ya zai kalle mu a PDP ya ce zai kira PDP, zai kira siyasa? Jami'ar da muka PDP ita ta haife shi. Ya za a ji ka zo ce ainihin kakansa bai san komai ba sai abin naka haka ke.
Amma a kalli abin mana a matsayin watakila ci gaban Najeriya ake nema.
Yau shine duk shine kadai mai ilimin Najeriya, shine kadai mai Najeriya, duk Najeriya na shine kadai mai Najeriya. Mu ba kishin mu. Saboda haka yan yau da barkoi ba ya eko, amma yawa gari ya ce ya ga Buhari, ya je gun Buhari ya ba shi izini. Yanzu saboda Allah ka kalle ka ce wai umarnin Buhari zan bi? Buhari na ya da shi shekara 8 muna haifar da shi, ko gare ba ya sabo umarnin Buhari shi ne zai kira ni ko ya kira NPDP.
Watakila shi yana nufin ba umarni ya samo ba, yana sanar da shi ne cewa ga matakin da ya ɗauka.
Dan me zai gusa? To su ne manya aiko, dan me zai gusa lokacin da yake babban ai akwai Buhari, amma suka ce su ne manya. Da ce mu manya ne ƙarshen shugabancin Buhari, bai faɗa ka ba, ce ai mu ne manyan Najeriya shekaru kaza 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 kaza, akwai Buhari ai.
To amma SDP ɗin nan ba ka ma yi mata sakatare kuma ka yi takara, irin tayin da ake yi na ku shigo ku shigo ɗin nan.
Shi ne kace wai wanda musan shi ne kaji ko lokacin da ke sakataren jam'iyyar ina ya rufa ina shi shugaban gaban din, shi gaban yana ina me laifin PDP za ce bata me laifin ta.
Kamar yana cewa PDP tana dab da ƙara su rushewa, akwai rigingimu da suka yi mata katutu.
To ai gidansu ne, ana aka haife shi. Idan ya ce PD ta mutu ko ta rushe kaza kaza, kuma shi ji kunya domin ganin shi ne nan ne asalinsa, ana aka haife shi. Za a ce Rufa'i ministan PDP, Rufa'i ya babu naka duk abin da ke mallaka duniya ga suna ga daga PDP ce. Idan ka tafi gidan haya, gidan ko zai gyara shi, shi da asalinka. Saboda haka idan ban je APC a shekara 2014 da aka gice ni ba, su sun tafi akan matsayin fushi akan PDP ta laifin. A yanzu kuma mai APC musu za su batta. Magana shine ana rige mana akan APC ta gaza. Ai shine magana aiko. Ni da ma can ana ce ba ta iya ba. Tun farko ce ta gaza. Ban taɓa ta iya ba. Shi suka bata aiko. To saboda haka shi shugabanci ba a yin sa akan matsayin fushi ko haushi ko wani buri na son zuciya.
Shugabanci hakkin shugabanci ne, da akwai iya da hakki akan haƙuri da hangen nesa da yin abu domin zaman lafiyar mabiya da ƙasa gaba ɗaya kam. Idan kace za ka amfani da hukuncin fushinka akan rashin biyan buƙata, kuma gane ba, to ita min baka hukunci akan ƙasa, sai dai ka akan san ranka. In dai ana so a kawar da Tinubu, to babu gana fushi. Shine kar a ce za a yaƙi shi akan matsayin fushi, ko da ya ɓata min rai, ko dan na jin haushinsa, ko dan rama. Wannan ba inda za mu je. Don mukan shine ya fi kowa maganin masu fushi, ya san me fushi, ya san maganin fushi, ya san mugunta, ya san me maganin mugunta. Ka ga duk abin da kina magana shi haka ya fi sanin sa. Amma shine a zo a taru akan cewa eh to dukkanin muna ganin cewa akwai ƙasa da kira Najeriya, hakkin mu ne. Tafiyar ta matsayin ƙasa a idan duniya ba ta yin daidai. Sannan mulkin da ake a gida a Najeriya akan matsayin mutuncin ɗan adam da ainihin kwarjininsa da ni'imarsa da ainihin zaman lafiyarsa ba a daidai. Mu zo mu gyara wani abubuwan nan.
Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa. To a can jihar Jigawan, rundunar 'yan sandan Najeriya na can tana gudanar da bincike bayan da ta damƙe wani malamin allo bisa zargin kashe ɗaya daga cikin almajiransa kuma ya cire masa wasu sassa na jiki. Malamin allon dai yana samar da bayanai masu muhimmanci ga faɗaɗa bincike ga da rundunar 'yan sanda take yi, inda yanzu haka aka fara gano bakin zaren zargin aikata wannan kisa. Ga dai ƙarin bayani da SP Lawan Shi'isu Adam, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa, ya yi wa Ahmad Bawage. Muna kuma sanar da masu saurare cewa wasu daga cikin bayanan na iya tayar da hankali.
To a halin da ake ciki yanzu, tun bayan biyu wannan shi al'amari da ya faru, an kama shi wanda ya aikata wannan mummunan aiki ga almajirin, inda daman kusan abin ya faru an ga gawar shi wani almajiri ne ba kai ba kuma al'aurarsa. Hakan ya sa muka shiga lungu da saƙo 'yan sandanmu na farin kaya domin a ga waɗanda suka aikata wannan abu. Su abubuwa na sirri sai suka nuna cewa malamin shi ma ya kamata a bincike shi. Su kuma bacin an bincike shi daga can division har kai ga an kawo shi nan headquarter 'yan sanda, ko in ce sashen binciken manyan laifuka na CID da ke nan Dutse, inda kuma da aka dan fara bincikarsa sai yake buɗewa yake cewa eh, shi ne ya aikata wannan ɗanyen aiki ga ɗalibin nasa, ko in ce almajirin nasa. To kusan yanzu matakin da ake ciki kenan, bincike na farko shi malamin ya riga ya ce shi ne ya yi wannan aiki, ma'ana shi yanke kan almajirin da kuma al'aurarsa.
Ta ya kuka gano wannan al'amari ya auku har ta kai kuka samu labari kuka kamo wannan malami?
To aka mai abu yake faruwa idan aka ce an aikata laifi a waje, to akwai mutane da yawa kuma mutu za su ringa gayyatar su. Zu me ka sani akan al'amarin? Zai zo ba da statement nashi za a ɗauka. Wani ma za a kira shi, me ka sani akan abin? Duka wannan kamar dama ce wadda kuma 'yan sanda suke da ita. Idan abu ya faru za a iya zuwa duk na kusa da wajen, za a iya zuwa ta tambaye su me yake faruwa ko me suka sani ga wannan al'amari da ya faru. To daga nan ne ake samun bayanai. To shi ma ta haka ne, ko kuma waɗanda ake za a iya tunanin zargi wasu, to su ma za a iya gayyato su su zo su ma su ba da ba'asin abin da ya faru ko kuma abin da suka sani. To daga nan ne bacin an gayyato shi ya faɗa daga nan a nan headquarter ta division da ke Gwaram har ta kai ga aka kawo shi nan sashen bincike na manyan laifuka da ke Dutse domin a ga an fa'a da bincike, wanda kuma a nan ne ya faɗa yake cewa eh, shi ne ya yanke kan ɗalibin nasa da kuma al'aurarsa.
Amma akwai wasu rahotanni da ke cewa wasu matsafa ne suka kashe wannan yaro.
Kamar da shi ya gaya mana, ya ce dalilin da ya sa ya aikata haka shine shi almajirin baya son zuwa makaranta, wanda ya kirawo shi yake cewa kai me yasa ba ka son zuwa makaranta? To amsar da ya ba shi bai gamsu ba, sai ya ɗauki bulala ya dake shi. Ya ce su biyar da ke shi, yana dukansa a ta biyar ɗin sai yaron ya faɗi. Ya faɗi jijjiga shi sai ya ji ba numfashi. To shi a nasa tunanin kuma a yanda ya faɗa sai yake cewa tunda gashi yanzu ya daki yaro, yaro ya mutu, kuma ya zai yi? Sai ce bari ya yi dabara ya cire kansa, ya cire al'aurarsa ta inda za a iya cewa matsafa ne suka aikata wannan abu na ke cewa ko 'yan mafiya. To amma dai wannan bincike ne zai ƙara tabbatarwa da cewa hakan ne ko kuma ba haka ba ne.
Yanzu ina gawar yaron take?
Eh, dama a lokacin da abin da ya faru, tunda ita gawa an ganta ne akan hanya ba tare da kan ba da sauran sassan jiki. To mutanen gari suka zo shigewa sai suka gaba a cikin leda. A'a, buɗewar da za su, tunda sun ga alamar leda da ɗan jini, buɗewar da za su yi sai suka ga mutum ne a ciki har ma ya fara riɓewa. Shi.
Aka kira 'yan uwa, aka je aka binne wannan gawa.
SP Lawan Shi Isa Adam kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an ji shugaban Amurka Donald Trump ya aike gargaɗi mai ƙarfi kan Iran na ta daina goyon bayan mayaƙan Houthi a Yemen ko kuma ta ɗanɗana kudarta. To madalla, sai kuma filin taɓa.